Kawo yanzu an bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea sun shirya tsaf domin yin la'akari da yanayin da ɗan wasan ke ciki tare da yin zawarcin ɗan wasa Sadio Mane bayan da yanayinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Bayern Munich ya yi tsami. Kawo yanzu an yi imanin cewa Mane yana kan burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea bayan mummunar kakar wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, inda ake sa ran ɗan wasan zai iya barin ƙungiyar ta Jamus a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, kamar yadda Football Insider ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son yin cinikin Ferran Torres da Yannick Carrasco tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta hanyar yin musaye, kamar yadda Benyad Ashraf ya bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na yin la'akari da makomar ɗan wasan gaba Joao Felix tare da zuwan sabon kocinta mai zuwa, wanda aka bayyana cewa tana dab da naɗa Mauricio Pochettino. Kuma an bayyana cewa makomar ɗan wasa Joao Felix za ta kasance mabuɗi ce ga ƙungiyar ta zaɓi ya ci gaba da zama ko kuma ya koma ƙungiyarsa ta Atletico Madrid idan sabon kocin ya amince da ɗan wasan ko kuma bai amince ba, kamar yadda Standard Sport ta bayyana. A nan kuma, a wata tambaya da aka yi masa, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City Pep Guardiola akan sayar da 'yan wasa Zinchenko da Gabriel Jesus da ya yi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Pep Guardiola ya ce mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City sun yanke shawarar da suka yi imani da ita. Ya ƙara da cewa ɓangarorin 'yan wasan da mahukuntan ƙungiyar kowa ya yarda da cinikin. 'Yan wasan sun so su tafi, kulab ɗin kuma ya so ya sayar. Guardiola ya ƙara da cewa kulab ɗin yana son sake sayan wasu 'yan wasan. Suna murnar tafiyarsu, kuma mu ma muna farin ciki da tafiyarsu. Ba mu yi nadamar barinsu su tafi ba, Manchester City Evening ce ta bayyana hakan. Kamar yadda Insider Football ta bayyana, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton ta tabbatar da za ta tsawaita kwantiragin ɗan wasanta na gefe Kaoru Mitoma, yayin da wasu ƙungiyoyi da dama musamman na ƙasar Ingila ke ci gaba da yin zawarcin ɗan wasan gaban. A nan kuma, a cewar ɗan jaridan nan Javi Miguel, ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona Xavi Hernandez baya son mahukuntan ƙungiyar su siyar da ɗan wasan gaba na gefe Raphinha a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta gaba. Xavi ya bayyana cewa yana buƙatar a ban masa Raphinha domin ƙara bashi dama, ko ɗan wasan zai iya samun gogewar da zai ci gaba da jagorancin ƙungiyar a kakar wasa ta gaba. A nan kuma an bayyana cewa Frank Lampard zai ci gaba da zama a matsayin kocin riƙon ƙwarya na sauran kakar wasa, kamar yadda aka bayyana cewa Mauricio Pochettino zai karɓi ragamar horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a watan Yuni. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Newcastle United Eddie Howe zai samu kuɗin da ya kai har fan miliyan 150 domin kashewa a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. Tare da an bayyana cewa ɗan wasan bayan Arsenal da ƙasar Scotland Kieran Tierney yana cikin waɗanda kocin ke zawarci sosai, kamar yadda jaridar Sun ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig ta yi tayin tsawaita kwantiragi na ƙarshe ga ɗan wasa Dani Olmo, wanda kwantiraginsa zai ƙare a lokacin bazarar shekarar 2024. Amma kulab ɗin na Jamus zai nemi sayar da ɗan wasan mai shekaru 24 a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, idan ɗan wasan ya zaɓi ƙin sanya hannu kan sabon kwantiragi saboda gudun rasa shi a matsayin ɗan wasa na kyauta, kamar yadda Sky Sports Germans ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa yanayin yawan rauni da ɗan wasan baya Reece James yake samu zai iya hana mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid ci gaba da bibiyar sha'awarsu da yin yunƙurin siyan ɗan wasan mai shekaru 23 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kamar yadda jaridar AS ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na sha'awar siyan Andre Onana daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, kuma za su iya ba da mai tsaron ragar su Kepa Arrizabalaga a wani ɓangare na yarjejeniyar, kamar yadda Gazzetta dello Sport ta bayyana. A nan kuma, tsohon ɗan wasan baya na Manchester United Vidic ya ba da wani labari da ya faru a baya. Vidic ya ce, "Na tuna lokacin da Cristiano Ronaldo ya zo ƙungiyarmu, yaro ne mai fatan samun nasara. Ya kasance a shirye ya sadaukar da komai don cimma burinsa. Lokacin Ronaldo yana da shekaru 19, yana da wani buri da tunani a zuciyarsa, kuma yana aiki tuƙuru domin ganin ya cimma burinsa." Vidic ya ƙara da cewa Cristiano Ronaldo yana fita shi kaɗai Domin ya gudu ya ɗauki horo da kansa, kamar yadda ya yi abubuwa da yawa a gurin ɗaukar horo tare da tawagar ƙungiyarmu. Vidic ya ƙara da cewa Cristiano Ronaldo ya cancanci samun duk abin da ya samu a duniyar ƙwallon ƙafa, kuma duk abin da ya samu ƙwazonsa ne ya janyo masa ya samu, in ji Vidic ga Cristiano Ronaldo. Lallai fa ko da ka wanke ta da sheƙinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula. Haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'yan Tebura Mall, saman bene, lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayanmu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.